Ba laifina ba ne.
Ba laifina ba ne. Ba laifina ba ne. Ba laifina ba ne, ku yi min uzuri.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai shayi. A bani shayi mana. Ban MC. Da Allah, bayan Allah, in tambaye ku mana.
Allah zai sa mu sani mu sani.
Da Allah, wani bawan Allah ne nake ganin hoton shi tunda na sauka a tasha na kalla hoton shi, sannan na hau keke NAPEP, still ina ganin hoton shi. Kuma abin mamakin a nan gurin shine a ko dukkan hotunan nasa sabbi ne. Muna facing siyasan 2023, amma shi hoton nashi gashi ina ganin 2019. Da Allah, wayar min da kai mana, wane ne shi haka?
Wannan?
Sosai.
Amma da alamun kai bako ne ko?
Tabbas ni bako ne. Yanzu na sauka na daga mota.
Yawwa, yawwa mana, sai dai haka. Haba. To yanzu ka zauna ka nisu, bari in takaita maka daga labarin mai girma Senator Umar Zilili, mutum nagari, adali, mai kishin talakawa. Wato, ka san masu kuɗin ƙasar nan, idan ka ga suna taimakon talaka, to sai dai akan wata manufarsu ko kudirinsu. Shi Senator Umar Zilili ba haka yake ba. Mutum ne da yake tausayin talaka, yana tausayin al'ummarsa, yana sadaukar da duk wasu dukiyansa akan talakarsa. Wannan dalilin ya sa mu talakawan garin nan gaba ɗaya muka je muka roke sa da ya shiga siyasa, ma'ana saboda ba mu da mutanen da za su wakilce mu a Abuja. Amma ya ki bai yarda ba. Muka sake komawa muka roke shi, sannan muka nuna masa cewa shi ɗin ne mutumin da zai iya taimakonmu, zai iya kwato mana hakkinmu daga birnin tarayya. Da ƙyar kafin nan ya shiga siyasa. A lokacin da ya shiga siyasa, a yankin Mubi Zone gaba ɗaya babu wani ɗan siyasan da ya kai sa farin jini da al'umma. Sai dai ka san matsalan da aka samu? Rayuwa kenan, wani abu sai siyasa. Al'ummar SBD, ko kuma in ce maka manyan cikin ƙungiyar, sai suka ce masa sai dai ya janye. Dalili shine akwai wani abokin takaransa wanda shi ya jima yana bauta wa jam'iyya, shi kuma sabon ɗan siyasa ne. Saboda irin adalci nasa, wallahi bai ja ba, sai ya step down, sannan ya mara ma abokin takaransa baya. Ka san shi siyasa, a lokacin da ka janye, martabanka sai ya sauka, al'ummanka sai su ragu. Shi Senator Umar Zilili ba haka ba ne. A lokacin ya kare yin al'umma, ya zamanto al'umman da yake da shi sun fi na da. Wannan dalilin ya sa jam'iyyar adawa suka yi ta neman sa da ya zo su ba shi free ticket, amma bai yarda ba, ya ƙi ya amsa, ya ƙi ya karɓa, ya zauna ya mara wa abokin takararsa baya. Tare da shi da taimakon Allah sai suka yi nasara. Ka san babba abun bakin cikin? Shi wanda aka janyewa, aka mara wa baya, wallahi ko shekara bai yi ba, sai decamping, ya bar jam'iyyar ya koma. Ma'ana jam'iyyar ma bata moru da shi ba. Daga nan sai SBD suka dinga bibiyan Senator Umar da ya dawo siyasa, amma ya ƙi, ya ce shi daga nan ya fita a siyasa, ya bar siyasa, saboda ba sai ta siyasa zai taimaka wa talakawansa ba. Kuma kana ganin sannan attajiri ne, sai dai amma matarsa ɗaya, ‘yarsa ɗaya, ita ma ‘yar mahaifiyarta ta rasu. Ya kara aure amma Allah bai sake ba sa haifuwa ba. ‘Yarsa ɗaya tak wacce ake wa kirari da Nabila Umar Zilili, wasu al'umma kuma suna ce mata ‘yar senata, don mu har gobe shi muke gani senatan mu, ba wancan ba. Ka fahimta? Wannan shine kaɗan Daga labarin Senator Umar Zilili. Da Allah kai haƙuri fa, na zanna ina ta cika ka da surutu ban kama shayin ka ba.
Ba damuwa.
Bari in baka da Allah.
So, thank you.
Zafi fa da.
So, yalla yalla, na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkan ku dai.
Yawa. Ah, Kabir.
Eh, abokina.
Are, lafiya lau.
Na ga ba gama shan shayin ba ne?
Eh, gashi na gama fa, ko gama.
Ok, to ku gama sai mu tafi.
A mai shayi? Ashi. Aji wannan. So.
Abokina, ka sha hanya fa.
Eh wallahi.
Abokanan mu na can ne kamar su mai zamani.
Haba. To. Sai a hankali, ka san tun kamun nan da aka yi na illegal. Kaga yanzu kaman mai zamani shi ya tsaya wasa an cika hannu da shi. Kaga mu kan haba zan tsaya jira ne. Mutumin na shi sa na ce kawai bari in tattara ina wa in zo na yin same ka.
Ok, sai ka ga a Mubi.
Wallahi kuwa.
To ya maganan zuwa gida Gwaza?
Gwazan nan na so zan je. To amma da yake ka san har yanzu abubuwa ba su yi settling ba. So ina ga ya kamata in ɗan zanna a nan. Just for a little. Ka gane? Idan abubuwa suka ɗau seti sai in koma. Gaskiya abokina, garin nan naku Mubi ya matuƙar ban mamaki yadda kake ta gaya min. Ai da na san haka garin nan yake ko? Da na zo ai. Da na zo tun lokacin da kake requesting in zo. Abokina, amma aikin da kake yi a nan ne?
Eh to abokina, kawai shi nan da ke har yanzu ban san ko za ka iya ba.
A haba da Allah kai kuma. To muka yi okada ma a Lagos, ballantana ai normal ne kawai.
Za ka yi kenan.
Ah, me zai hana?
Ok, to shikenan, ba dama, bari in shigar ma da kayanka ciki. Sai kuma kai wanka mu je mu nema ma abin da za ka
Godiya nake, godiya nake Kabir. Da yadda na gode sosai. Thank you.
Abokina, kaga wani shirin da na kalla kuwa? Yanda ka san a India. Wai Sadiq Tage ne ya yi DOP. Wannan gayan senior ne wallahi.
Gaskiya Sadiq yana ƙoƙari, ni ma ina jin labarin shi. Ya iya aiki sosai fa, babban mutum ne.
Wallahi Sosai ma.
Yau abokina, kuma wani labari. Ni lamarin yarinyar nan yana ban mamaki.
Wace yarinya kuma?
Yar sanatan nan mana. Talaka ya zo, mai kuɗi ya zo, duk bata kula su ba, ni ban san mene da damuwan.
Amma fa ina ganin yarinyar nan tana lesbian. Ba ka ganin wani abun nata da mata take yi?
No wonder. Mutum ya maganan kan nan da kamshin gaskiya.
Haba, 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 haba ku kuma. Faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Bai kamata kuke yanke hukunci akan abin da zuciyarku take faɗa muku ba.
Kai dama ya haka kake. Da an fara yin magana ya ka fara mutane wani wa'azi. Malam da Allah wani.
Daga gaya muku gaskiya?
Ka cinye gaskiyan naka.
Duniyan kenan, daman haka ƙarshen duniyan take. Ta ɓaci, da ka fara gaya mutum gaskiya sai ya ɗauke ka da wani manufa daban.
Abokina, ga yau kuɗin mu ya huta. Dama ina ta tunanin kamar kuɗin ba zai ishe mu ba.
Me yasa ka ce haka?
Eh to kaga wacce da ta zo yanzu nan? Idan ta shigo nan filin, dukkan abin da mutum ya ci ko kai ko ma na nawa ya ci za ta biya kuɗin.
Kai haba. Wace ce ita? Sannan kuma mai aikinta?
Yaran da kake gani yar gidan tsohon ɗan takarar sanata na shekarun baya, wato Nabila Umar Zilili.
To, Ita ce ake bani labari kenan da gidan tsohon ɗan takarar sanata.
Eh, ita ne.
To ai wannan ita ce irin 'yan matan da mutum ya kamata ya sa kai ko don ya ci arziki.
Abokina kenan. Ai hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ka san adadin mutane nawa ne suka je gurin ta take kula su?
Kabir kenan. Ban sani ba. To amma dai na sani jirgin sama da gwadawa ya fara tashi. Don haka ya kamata in gwada sa'ata.
Wow. Gaskiya gayan nan ya haɗu. Ramlat? Wow. Ramlat.
Eh, gaskiya ya haɗu sosai ma fa.
Gaskiya zan je in same shi mai kura exchange contact ne.
Haba Hafsat, wani iri fuck up ne kike so ki mana haka? Kina so ki zubar mana da daraja ne?
Kar ma ka ɓata lokacinka a nan gurin, don na san ba za ka taɓa kai labari ba.
Wato kana discouraging nawa kenan. Don kaga bani da kuɗi ko mota?
Haka ne, baka da su, sannan wannan yarinyar matsin ne da ita. Kuma yar mai kuɗi ce. Kaga, kar ma ka zauna ɓata wa kanka lokaci, don na san ba za ta taɓa sauraron ka ba.
Abokina, ina so ka gane, na razani shi yake hango nasara ko rashin sa, ba mai yaƙini ba. Ina nufin ba na fargaban za ta so ni.
To kuke so na yi ne? Wallahi na kamu da son sa.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Don bisa ga alamu, shi ma yana zuwa nan. Sai ki nuna mishi green light, in shi waye ne kuma? Sai ya ɗauka. Kuma sai gane.
To, shikenan.
Ina so ka duba dama da mu kaɗan a hankali. Za ka fahimci cewa hankalinsu ma gaba ɗaya kanmu yake.
Gaskiya ne fa, kamar hiranmu suke yi.
Don haka ma ba sai na je yanzu ba, domin bisa ga dukkan alamu na samu agent a wurin.
Gaskiya a bisa ga alamu, shi ma ya kamu da sona.
Ka duba ƙawar nan nata da take kallo na.
Ke fa da gaske kake, kamar ka samu fim a gurinta wallahi.
To ta hanyar ta nake ga zan samu shiga.
Ba laifina ba ne, ba laifina ba ne, ba laifina ba ne, ba laifina ba ne.
Abokina, yau fa za mu shiga gurin nan da ƙarfin mu, saboda aljihu a cike. Kaga mu da matan nan, ai normal ne, ba wani raini.
Haka kenan. Idan matan nan ba su daina mu yanzu ba, nan gaba ma za su iya mana abin da ke zai idan har suka gano manufar mu a kansu.
Ban gane ba, me kake nufi? Yau fa da kuɗin mu za mu shiga. Kaga ma sai mu biya musu, saboda a rayuwar yanzu ana yayyafa ruwa ne domin a taka damshi.
Ai ko a nan gurin ko da ce ka yayyafa ruwa, za ka ci gaba da shiga ƙura ne. Domin ko baka da isasshen ruwan da za ka yayyafa a sahara har ya damshi. Amma bo tun da ni har da ni ake mu je zuwa zan ci gaba da nema gaba. Kar dai ka ce ban baka shawara ba ne kawai.
Matsalar ku kenan ku 'yan arewa. Diwo mutum zai yi abu ba za ku ringa ƙarfafa masa gwiwa ba, sai ma ku ringa discouraging ɗinsa. Amma babu damuwa. Zan baka mamaki. Da ni Hafiz kake zancen.
In ce to ba damuwa ka ban.
Hafsa, kin ga abin da nake gaya miki. Gayin nan ba lalle su zo ba, amma ke ba kya ji.
Haba Ramlat, ki ɗan ƙara haƙuri kaɗan mana. In yi so in ba su zo ba sai mu tafi.
Gaskiya ni na gaji, kuma ma yunwa nake ji.
Haba ƙawata, to ki requesting abin da ke so mana.
Wa, ni? Kuɗin da Nabila ma take bani zubin arashi nake yi. Kin ga yanzu sai da tattali saboda rayuwar yanzu ba tabbas.
Ƙawata kenan.
Gani kuma yau da kashi adashe na. Kin ga kuwa idan garin nan suka zo sai in kashe mana kuɗi. Daga nan sai san cewa ni ma babbar yarinya ce.
Ƙawata, yana da kyau mu yi rayuwa daidai mu fa.
Kin ga, ni bana buƙatan wata shawara. Kawai ki kama bakin ki cif, ki faɗi abin da ke so kawai a kawo miki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A in ba matsala zan iya zama?
Bismillah mana.
Muna godiya manyan mata.
Wanda manyan mata?
Kwarai kuwa, ai kowa gan ku ya san kun haɗu saboda ku ne matan da ake wa kirari da 'yan mata a gari. Yawwa, mun yanzu kuka zo ko?
Eh, ba zai da zuwa ba. Yanzu nan muka zo.
Amma kaman ba ku biyu kuke zuwa nan ba ko?
Eh wallahi. Ɗan tamu ce ba ta da lafiya, shi za ka gama yau mu biyu muka zo.
Ayya, ya jikinta?
Da sauƙi. Ciwon kai ne, amma da sauƙi sosai. Kawai dai tana hutawa ne a gida.
Ayya, Allah ya bata lafiya.
Amin ya Allah. Amma
Ok, shikenan, yi magana.
Na haka man kai ne kake da magana mai muhimmanci, kai dai ka fara magana.
A'a, ke dai ki yi magana, ina jinki.
Ba komai ba ne, kawai na ga muna ta hira ne ba tare da mun san junanmu ba.
Ok, ayya. Sunana Hafiz, abokina ɗin nan kuma Kabir.
Sunan ku yayi daɗi. Ni kuma sunana Ramlat. Wannan Hafsat kawai mu da ta zo kuma sunanta Nabila.
Sunan manyan mata kenan. Kalan ku, kalan sunan ku.
Ah, mun gode. Kai me kake so ka ce dama?
Ba komai bane. Kawai dai daga lokacin da na gan ku, sai na ji zuciyata gaba ɗaya ta kasa nutsuwa. Ma'ana, ɗaya daga cikin ku ta tafi da imani na.
Imani ka gaba ta tafi da shi?
Ƙwarai kuwa, yanzu haka zuciyata cike take da soyayyarta. Da za ku taimaka ku isar min da saƙo na gurinta, da na ji daɗi.
Wace ce wannan? Wacce kake matuƙar ƙauna haka?
Ba kowa ba ce, illa ƙawarku Nabila.
Ba laifina ba ne, ba laifi.